الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa cikin wannan wata mai albarka, bayan wannan yini na 13 ga watan Ramadanan shekara 1447, wanda ya dace da uku, wanda ya dace da 2 ga watan uku na shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci na jami'ar tunawa da marigayi shahidi, insha Allah, Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, muna cikin Suratul Isra, mun yi karatu zuwa aya ta 65, kuma yanzu kan da yardar Allah mun gama da shaidan. Yanzu kuma za mu shiga ayoyi ne na tauhidi tsantsa. Alaramma, rabbukum alladhi yusji lakumul fulk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
Na'am.
فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Na'am.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟
Na'am.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Allah ya maka albarka. Allah ya gafarta wa malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم علينا وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, Rabbukum, Ubangijinku shi kaɗai ne wanda yuzji lakumul fulka, yake tafiyar muku da jirgin ruwa, fil bahri, ya tafi akan ruwan, litabtagu min fadli, domin ku je fafutukar neman falalarsa da arziki. Innahu, lalle shi Ubangijinku, kana bikum rahima, ya kasance mai jin kanku ne. Wa idha massakum ad-durru fil bahr, idan kuna tafiya a cikin ruwan nan sai wata cuta ko matsala ko abun tsoro ya same ku kuna tsakiyar ruwa, dalla man tad'una illa iyyah, duk waɗanda kuke kira koma bayansa sai kaga sun bata, an neme su an rasa, sai ya zama a lokacin ba wanda kuke kira sai shi kaɗai. Falamma najjakum ilal bar, sai dai amma halinku shine yayin da ubangijin naku ya tserar da ku kuka dawo kan tudu, a arabtum, sai ku bijire ku koma ruwa. Wa kana al-insanu kafura, dan adam dama haka ya kasance mai yawan butulci. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal bar, yanzu kun amince kenan cewa Ubangiji ya rubta da wani ɓangare na tudun da ku, aw yursila alaikum hasiba, ko kuma ya aiko muku da kwarankwatsan duwatsu daga sama, thumma la tajidu lakum wakila, sa'an nan ya zama ba za ku samu wata madogara da zai kare ku ba. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, ko kun amince ne cewa ubangijin ya sake mai da ku a wani karon cikin ruwan, kuna kan jirgin ruwan, fayursila alaikum qasifan minar rih, sai ya aiko muku da iska mai ƙarfi mai fatattakar mutane, fayughriqakum, ta yadda zai nitsar da ku a cikin ruwan, bima kafartum, saboda kafircin da kuka yi a baya. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sa'an nan ko inda za mu yi muku haka, to fa ba za ku samu wani da zai bibiyi al'amarin ku ba, ballantana ya ce zai karɓa muku yanci. Waɗannan ayoyi da kuka ji, kamar yadda muka ce, ayoyi ne na tsage tauhidi tsantsa. Ubangijinmu maɗaukakin sarki shi kaɗai ne yake kula da mu a cikin dare da cikin rana. Kullum a cikin rayuwar nan muna wayewar gari har mu kai yammaci, har mu kwana mu sake tashi ne a cikin haɗarurruka daban-daban. Wane ne yake tserar da mu daga haɗarurrukan dare da rana? Qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahar minar Rahman. Babu wanda ke mana wannan sai Allah. Wannan ke nuna Ubangijin da ya sa har ka kai yau, ai kafin ka yi yau an yi jiya, kuma tare da kai aka yi jiyan nan. Kafin a yi jiya an yi shekaran jiya, kafin sa an yi har zuwa kwanakin da baka ma iya tunano su, kai an ma yi lokacin da baka ma san kai wane ne kai ba. Ubangiji ya riƙe ka, ya raya ka, ya tserar da kai. Inda Allah ya barka da gagararka lokacin da kake koyon rarrafe, mahaifiyarka tana barci, da ba don kariyar Allah ba, da ka faɗo daga gado da ka, da yanzu babu labarinka a duniya. Da Allah ya ga dama lokacin da kake gagararka, ina lokacin da babu babarka, babu babanka, babu kowa a cikin gida, kana ɗaki kuma ga wayar wuta, amma Allah bai bari ka je ka sa hannunka ka kama wuta ka ƙone ba. Yaya kake tsammani a daidai lokutan da babu wani da zai iya kula da kai sai Ubangijinka? Yau inda ba don Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama ba, sa'ar da aka haife ka, Shin ka san ta yaya Allah ya sa mahaifiyarka take gane kana jin yunwa har ta rinka baka abinci? Magana kake ka ce mata ina jin yunwa? Shin ka san yadda Allah ya ba mahaifiyarka damar da take gane ka ƙoshi in tana baka mama kar ya maka yawan da zai kashe ka? Shin lokacin da mahaifiyarka ta kawo nono za ta baka a karon farko, don Allah wane ne ya gaya maka cewa ka buɗe bakinka nonon ya shiga? Wa ya gaya maka cewa ka tsotsa? Za ta iya magana da kai ta ce ka tsotsa? Wa ya maka wannan? Duk waɗannan matakai haka Allah ya maka da kansa, ba wanda ya taya shi. Kuma kai ka sani kana hannun uwarka, amma inda za ka mutu haka za ka mutu, ba abin da za ta iya maka. Kai wa ma ya fito da kai ranar da za a haife ka, da naƙuda ta tashi, wa ya turo ka, wa ya ingizo ka? Ai mafi yawa daga cikin ku ba CS aka yi aka cire su ba, kai ka fito. Wa ya gaya maka a lokacin cewa ka fara motsi ka fito? Kana tsammani numfashin uwarka kaɗai zai iya sa ka fito in Allah bai turo ka ba? Idan Allah ya ga dama lokacin da ka zo fitowa, ba wayo ne da kai ba, ba hankali ne da kai ba, da za ka yi banga-banga da ƙafarka, ba abin da za a iya da kai sai dai ka mutu a nan. Lokacin da aka fito da kai ka shigo duniya, ana shigowa da kai ka zauna ka yi wata 9 a cikin ciki, a cikin wata irin rayuwa, fi zulmatin thalath, a cikin duhu har mataki 3, baka taɓa shaƙar iska da hancinka ba. Yau ka shigo duniya, da za ka ƙara mintoci baka shaƙi iska ta hancinka ba, mutuwa za ka yi. Wa ya turo iskar ta shiga hancinka, kuma wa ya koya maka yadda za ka ja ta har iskar ta shiga ta yi maka amfani, ka ja oxygen ka fitar da carbon dioxide? Wa ya riƙa maka wannan? Duk waɗannan abubuwan Ubangiji ya riƙa maka. Yanzu sai da ka kai yau, shine in kana buƙata yanzu baka jin kunya ka ɗaga hannu in ka zo roƙonsa ka faɗi sunan wani? Kai ba za ka ji kunya ba? Duk wannan matakai da muka faɗa a baya, uwa da uban da suka haife ka ma ba su yi komi ba, ballantana wani bai ma san ka ba, baka ma san ana yin sa ba, har sai da kai wayo kai hankali, yanzu ya wautar da hankalinka har ka ɗauka yana taya Allah wani abu. Shi lokacin da uwarsa za ta haife shi, wa ya ba shi iskar da ya shaƙa? Wa ya gina shi har ya kawo yau har ya same ka kuka zama barorinsa? Yana wautar da hankalinku in ka tashi ka shiga cikin haɗari ka ce za a iya kiran sunansa. Wannan shine abin da waɗannan ayoyi suke koyarwa. Yanzu wannan simple arithmetic ɗin, amma wani ba zai gane ba, shi bai gane ba, kuma baya so wani ya gane, kuma wai baya so a faɗa. Wallahi sai mun faɗa. Ai Allah ba abun wasa ba ne. Wannan shine abun da Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙi a duniya. Ya ce ni na maka komi, sai a yau kuma ka ajiye ni a gefe ka kira wani. Kafin ka san wani, wa ya kawo wani har ka gan shi? Amma har ka manta da Allah ka yi tunanin in ka zo addu'a za ka roƙi wani, ko in ka shiga musiba akwai wani wai zai baka madad, ko akwai wani da zai maka gausi. Na rantse da Allah babu shi a duniya. Babu wanda yake irin wannan ayyuka sai Allah shi kaɗai. Shi yasa Allah yake so duk lokacin da damuwa ta zo a kira shi shi kaɗai, lokacin da daɗi ya zo a kira shi shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ba abun wasa ba ne, kuma Allah baya karɓar reni. Mafi girman reni shine ka ajiye Ubangijin da duk ya yi wannan, yanzu kuma ka zo ka kawo wani ka ce za ka haɗa su tare. Wannan shine fa addinin mushrikai da yasa Allah ya ce su kafirai ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya musu wa'azi su musulunta. Ba wai don ba su yarda da Allah ba ne, sun yarda da shi. Ba wai don ba sa bauta ma Allah ba ne, suna bauta masa. Ba wai don ba sa roƙonsa ba ne, suna roƙonsa. Amma shi kaɗai bai ishe su ba, sai sun haɗa da wani. Wannan shi yasa suka zama kafirai. Wanda ya yi irin haka a yanzu, shi menene sunansa? Ku faɗa da kanku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce rabbukumul ladhi yusji lakumul fulk.
Ya ce Ubangijinku shine wanda yake tafiyar muku, yuzji bi ma'ana yusayyiru wa yasuqu. Ubangiji fa shine wanda yake kora jirgin ruwa idan yana tafiya akan ruwa. Yuzji daga al-izja, al-izja shine as-sawq. Kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ce, alam tara anna Allaha yuzji sahaban thumma yu'allifu baina. Ba ga yadda Ubangiji ke tafiyar da girgije ba, yana tafiya can sai ka ga ya taru ya dunkule, sai ga ruwa yana zubowa. To tafiya a saki abu yana tafiya ba tare da wani abu a ƙasa yake riƙe da shi ba, shine ma'anan al-izja. To Ubangijinku shi yake tafiyar da alfulk. Alfulku shine ko as-safinatu ko as-sufun, ko jirgin ruwa ƙwaya ɗaya bil ifrad, ko jiragen ruwa bil jam'i, duka shine ma'anan alfulk. A cikin Alƙur'ani Allah ya nuna mana cewa kalmar alfulk tana zuwa da ma'anan jirgin ruwa mufrad, da ma'anan jirgin ruwa jam'i. Ina fata an gane. Allah yana zuwa kuma ma'anan jirgin ruwa a matsayin muzakkar da jirgin ruwa a matsayin mu'annas, duk da ana ce masa alfulk. Wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Kaga ne ya zo ƙwaya ɗaya kuma muzakkar, yana iya zuwa kuma mu'annas. Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr. Kaga nan guda ɗaya kuma mu'annas. Sannan yana iya zuwa kuma a jam'i, kuma duka alfulk din ne. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan. Wannan wajaraina kaga an mai da shi jam'i kenan, amma kuma jam'ul mu'annas. Don haka da Allah Maɗaukakin sarki ce alfulk a nan, idan jirgin ruwa ƙwaya ɗaya ka shiga da kai ake yi, in kun taru da yawa ne kuka shiga jiragen ruwa da ku ake yi, jirgin ruwan kai kaɗai ne a ciki ko kuna da yawa duk da ku ake yi. Shine ma'anan rabbukum alladhi yuzji lakumul fulk fil bahr, akan teku. Akan teku ne babban jirgin ruwa yake tafiya, baya tafiya akan ƙananan ƙananan ruwa, saboda ƙarfin da teku yake da shi, shi zai iya ɗaukan alfulk. Manya-manyan jiragen ruwa, vessels waɗanda suke ɗaukan manya-manyan abubuwa na kayan bukatun ɗan adam, waɗanda duniya gaba ɗaya 80% ɗin economy duniya ya dogara ne kan abin da ake ɗebowa ta hanyar ruwa a jiragen ruwa. Ba kwa ganin yanzu yadda duniya ta jijjiga, tattalin arzikinta yake tangal-tangal, abubuwa suka haura farashi, suka yi tashin gauron zabo na man fetur da sauran kayan alatu a Middle East da kuma sauran sassan duniya, saboda dukkan abin da ake amfani da su a Middle East na bukatun duniya daga cikin yuzji lakumul fulka fil bahri litabtagu min fadli, ta jirgin ruwa ake kai musu. Abubuwan da duniya suke nema kuma na abin da ya shafi mai da sauran abubuwa na albarkatun da ake ɗebowa wanda suke da alaƙa da mai, 20% ɗinsa daga can yake fitowa na duniya duka. Saboda haka su ana kai musu ta ruwa, su suna fitarwa ta ruwa. To yanzu da wannan rikicin na Gabas ta Tsakiya ya sa aka datse wannan wurin, ya sa duniya ta jijjiga, saboda Allah ya ce litabtagu min fadli, ta wannan ruwan kuke neman albarkatun Allah. Litabtagu min fadli bi ma'ana litatlubu min rizqihi min asfarikum wa tijaratikum, ta hanyar tafiye-tafiyenku da kuma kasuwanci da cinikayya, musamman international trade, duk ta wannan hanyar ta ruwa ake tafiyar da kaya. Sai Allah ce innahu kana bikum rahima, lalle Ubangijinku mai tausayin ku ne. Kowace dabba a duniyan nan abincinta yana gabanta ne, Kuma ba a ba ta dama ta sa hannu ta tsinka ba, sai dai ta kai baki kawai ta riƙa ci. Kuma ba a ba ta damar da za ta je ta ɗebo daga wani ta zo ta rinka ajiyewa, wai tana ɗibawa kaɗan kaɗan tana ci ba. Sannan ba a ba ta damar da za ta rinka dafawa ko ta gasa ko ta soya ko ta sarrafa ba ko ta niƙa, haka za ta ci kuma da haka za ta rayu. Kai kaɗai ne Allah ya sa abincinka ba a can za ka ci ba, sai ka ɗebo. Idan ka ɗebo sai ka ɓare, in ka ɓare sai ka ɓarje, in ka ɓarje sai ka niƙa, in ka niƙa sai an sarrafa, in an sarrafa sai an dafa, in an dafa sai an kawo masa sinadarin da za a haɗa, ba ka ci gaya. Haba ɗan adam. Allah ya ce wannan arzikin haka Allah ya maka. Shi kaɗai ne abincin dabba in ya zo ya samu dawa ta ci shi kenan, sai dai ta sha ruwa. Kai kuma dawa kaɗai bata maka ba, sai ka samu ganye, ganyen sai ka haɗa da kaza a haɗa. Kai kaɗai ne fa in ka zo ingredients inda za ka haɗa abincinka daga 1 zuwa 10 ne ko sama da haka, kuma abinci na mil 1. Amma shi ƙwaya ɗaya zai ci yanzu, abin da ya samu shi kenan zai ci, kuma da haka zai yi ƙiba. Amma kai sai Allah ya sanya maka hanyar abincinka akwai morewa da holewa da walawa a cikinta. Litabtagu min fadli, saboda Allah ce innahu kana bikum, Allah yana jin kanku ne, Allah yana jin tausayinku. Ba mun faɗa a baya kun zauna a aljanna ba? To da kuka fito duniya sai Allah ya san muku ɗan wani abu na irin yadda daɗin aljanna yake, sai zama ba za ku yi rayuwa a cikin duniya irin ta dabbobi ba. Za ku rinka cin abu mai daɗi. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, in za ku ci ku rinka cin mai daɗi mai kyau. Sai zama ɗan adam sai abincin da yake da kyakkyawan nourishment kafin mutum ya ci, sannan sai ya zaɓi varieties, sannan sai ya zaɓi lokacin da zai ci. Dabba in ta fita fa za ka iya ganin ta wuni ita abin da ya fitar da ita kawai ta ci abinci ne, ko yaushe tana ta ci ci ci, sai ka ce wannan ba ta ƙoshi ne. Amma kai lokutan da kake sauran harkokinka sun fi yawa sama da lokutan da kake cin abinci. Kana da tsari, kai ne za ka sa time ɗin da za ka ci abinci. Ita dabba da kai da ita fa illa umamun amsalukum, dukan ku fa halittun Allah ne. Shine Allah ya ce Allah yana jin kanku. Allah ne zai muku dakon ku, ku a ɗauke ku, a muku dakon abincinku, a muku dakon sauran kayayyakinku na bukatun yau da kullum, saboda Allah yana jin kanku. Shine innahu kana bikum rahima. To sai Allah ce wa idza massakum ad-durru fil bahr. Shi wannan ubangijin naku dai shine kuma wanda idan kuna cikin ruwa sai iska ta sa igiyar ruwa tana tangal-tangal da ku, jirgin ruwanku zai capsizing, za ku halaka. Wa ja'ahumul mawju min kulli makanin, ta yadda kuna ganin dorinan raƙumin ruwa yana ta haka, yana ta tangal-tangal da ku, za a kife. Wa zannu annahum uhita bihim, har mutane su yanke tsammani suna gani nukan na mutu, gashi kana tsakiyar kogi, in ka dirka bala'i, in ka ci gaba da zauna masifa. To a irin wannan lokacin in bala'i ya zo, wa kuke kira? Nan kun san ba wanda zai iya saiwa sai Allah. Shine wa idza massakum ad-durru fil bahr, idan bala'i ya zo muku a ciki, ad-durr bi ma'ana ash-shidda, tsanani, wal khawf da abun tsoro, wal mawj wal idtirab, duk abin da zai iya razana dan adam ya ɗauka yanzu zai mutu sai ya zo muku. Ka san dan adam da bala'in tsoron mutuwa. Dalla man tad'una illa iyyah, ay dhahaba an adhhanikum wa uqulikum man tad'unahum min dunillah. Duk waɗanda kuke kira kuma bayan Allah da jiya ɗin nan, kafin yau ku hau jirgin ruwan sai ku manta da su. Sai ya zama Allah kaɗai kuke kira, wayo Allah, Allah na. Mutum ya taba ɗan sunan Allah a lokacin, wayo Allah na, sai ka ce shi kaɗai ne mai Allah. Nan Allah kaɗai mutum zai ta kira, ba zai ce wayo wane, ina wane, Allah kaɗai zai ta faɗa.
Ba ma zai san lokacin da yake ta faɗa ba, fitirarsa za ta sa kawai ya gane nan fa sai Allah kaɗai, wane ba zai iya ba a nan. Dalla man tad'una illa iya, duk wanda kuke kira kuma bayan Allah sai ga sun bata, an neme su an rasa. Falamma najjakum ila albar, sai Allah ya tserar da ku kuma an sauka lafiya, sai a koma ruwa. Arattum, Allah ya ce kuma sai ku juya baya, sai ku manta da ni. Haba dan adam, Allah ya ce lokacin da ake cikin masifa ni ne, amma ana cin daɗi ba ni ba ne. Ni amfani na kaɗai shine in kana cikin bala'i in cire ka, in na cire ka kuma nan amfani na ya ƙare. Don Allah in muna auna wannan, idan kai ne kana da yaron gidanka, ba wai ɗanka ma ba kai ka haifa ba, amma yaron gidanka ne mai maka hidima, sai zama daga lokacin da ya shiga talauci ko rashi zai zo ya ce aban aban aban, amma yana gamawa sai ka neme shi ka rasa, sai ka ga ya je wajen wasu iyayen gidan, saboda abun da ka bashi sai ya je can yana kashewa, ba zai zo ya maka hidima ba, bai san ka ba sai ran da yake nema. Don Allah gobe in ya dawo ya za ku kare? To haka fa ake wa Ubangiji. Sannan wancan wanda kaga ya tafi ya barkan nan wurinsa, ta yi wancan ɗin ya fi ka da gaske, ta yi wancan ɗin sa'anka ne, amma shi fa Ubangiji fa ya bar shi ne fa sai koma wurin bawansa. Akwai renin da ya wuce wannan? Shi wancan ɗin fa inda shi zai nema fa shi ma zai dawo wurin Allah ne, sai kai ma sai ka koma wurinsa. To wannan shine abin da masu yin shirka suke yi wa Allah. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ya sa kaga haka shine wa kanal insanu kafura, ai wa kanal insanu min sajiyatihi annahu kafurun ni'ma jahudun ni'am. Dan adam yana da yawan butulci, dan adam yana da yawan kafircewa ni'ima. Yau ni ne, gobe kuma in ya samu ya manta da ni. Shine kafur anan. Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin. Wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Dan adam mai yawan kafirci. Kafircin da ake nufi a nan shine kufrun ni'ima, butulci. Allah kuma baya son butulci. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce yanzu da kuka shiga cikin ruwa aka samu matsala kuka neme ni, da aka fita daga cikin ruwa an koma cikin jin daɗi kun manta da ni. Sai Allah ce to ga tambaya, afa amintum an yakhsifa bikum janibal bar, yanzu da kuka fito kuka hawo kan tudu kuka gaba ruwan, kun ɗauka ba zan iya ba ne? Sai Allah ce to idan ban kama ko a ruwa ba, to ba kwa tunanin cewa ta yiwu kuma in rifta da ƙasa ɗin, ƙasar tun da tawa ce, sai in ce ta rifta da ku a cikin rami. Da ka halaka a cikin ruwa yadda za ka iya kai ta iyo ma kana jira har a zuwa cece ka, da kuma ƙasa ta rufta da kai shikenan gaba ɗaya zama kabarinka, wanne ne dama dama? Sai Allah ce to ubangijin da yake can ɗin ba shi ne a nan ba. Yanzu ba kwa jin tsoro na da kuna cikin ruwa ne nake abin tsoro, da kuka fito kan tudu ni ba abin tsoro ba ne. Shine afa amintum an yakhsifa bikum janibal bar. Ha, kun samu garanti ne cewa ba zai yiwu in rubta da ƙasar wani ɓangare nata sai ta rubta da ku ku shiga cikin ƙasa ba. Aw yursila alaikum hasiban, ko kuma in sa ruwan duwatsu sai su zubo daga sama, sai su zubo akan ku. Ruwa idan kuna gani nawa ne, ni za ku roƙa ku samu ku fita. Ƙasar ba tawa ta bace, ita ba zan iya halaka ku da ita ba. Saman ba tawa bace, ita ba zan iya halaka ku in turo muku wani abu daga sama ba. Shine abin da yake nufi a nan. A amintum man fi sama an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Amintum man fi sama an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Allah ce yanzu kun samu aminci ne Har kuna da peace of mind, har kuna da garanti cewa Ubangijinku da yake saman ba zai kama ku ta ƙasa ba? Ubangijinku da yake saman ba zai turo muku da duwatsu daga sama ba? Shine ma'ana an yursila alaikum hasiba thumma la tajidu lakum wakila. Ta yadda in na yi muku haka, to fa ba za ku samu wata madogara ko wani abun dogara da za ku koma gare shi ba. A nan ɗin za ku gama, ba za ku samu wani da zai zo ya iya ƙwatar ku ba. Thumma la tajidu lakum hina zalika hafizan munqidhan yunqidhukum, hafizan yahfazukum. An gane? Nasiran yansurukum. Ba za ku samu wani da zai iya taimakon ku ba, ba kwa da kowa sai ni. Shine ya sake wata tambayar. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra? To in ma ban muku komai a nan tudu ba, na bar ku kuna ta yi, ha, ba ku tana gobe za ku sake dawowa ruwan ne? Jiya kuna cikin ruwa sai kuka kira ni, yau kun samu kun tsira sai kuka kira wani. To ai ni ban manta ba in ku kun manta. To ina ce za ku dawo ruwan in ku koma ko in kun zo komawa gida. To in kuka dawo ina sake kama ku ba yanzu. Yanzu in kun zo kuka sake kira na, za a iya yaudara na? Ai na san da cewa na jiya ƙarya kuke yi, don haka yau ma ƙarya ne. Shine abin da Allah ya sake tambaya anan, am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra? Ha, to kun amintu ne cewa in Allah zai sake mai da ku karo na biyu ku sake komawa cikin ruwan sai ya sake turowa? Kaga in jiya aka yi yaudara, yau ai ba zai yadda a sake yin yaudarar ba. Fa yursila alaikum qasifan min ar-rih, ta yadda yanzu kuma sai ya turo muku iska mai ƙarfin tsiya. Alƙasfu shine alkasar, iska mai ƙarfin da za ta iya ya galgala, ta yi kace-kace da ta yi raga-raga da wannan jirgin ruwan, ballantana ko da kuke ciki. Kai kana cikin jirgin ruwa, ka dogara da jirgin ruwa, sai jirgin ruwan shi ma yana ta kansa, sai kaga ana yin kace-kace da shi saboda iska. Ina ce kai ma za ka yi ta kanka. To in Allah ya ga dama a wannan lokacin, fa yughriqakum bima kafartum. To fa sai Allah madaukakin sarki ya dulmuyar da ku, ya halaka ku, ya nutsar da ku a cikin ruwa saboda kafircin da kuka yi jiya da ya tserar da ku daga bala'in shekaran jiya. Idan fa Allah ya halaka ku, thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Ba fa za ku samu wanda zai zo ya biyo maganar ya ce ina labarin suwa ne ba, ba wanda ya isa mun haka. In na gama da ku, na gama da ku. Waɗannan suna daga cikin ayoyi masu ban tsoro akan Ubangiji. Wato fa wallahi jama'a, duk wanda ka ga yana wasa da al'amarin Allah har zai iya tuna cewa akwai wani da zai iya yi masa wani abu bayan Allah, to kamar yadda muka sha faɗa ne, ko dai jahilci ne bai san waye Allah ba, ko kuma tsananin kafirci ne kawai da reni ga Allah. Wallahi jama'a, Allah abun tsoro ne. Wannan ayar da ya ce thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a tana daidai da wala yakhafu uqbaha. Yanzu mutanen da Allah ya halaka a baya, Allah ya ce kana da lissafin su, wa kam ahlakna qablahum min qarn. Ai ka san an yi karnoni kala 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 kala. Ka san ba kai aka fara duniyar nan da kai ba. Allah ya fara kisa tun daga kan mutumin farko, Annabi Adam. Yau baya ya ci gaba da yin kisa har ya zo kansu kakanka, har ya zo kansu iyayenka, har ya zo kan wasu ‘yan uwanka, har ya zo kan wasu sa'o'inka, har ya zo kan wasu ƙasa da kai ƙannenka, har ya zo kan wasu ma ‘ya'yanka ne. Allah ya daɗe yana wannan. Wai dan Allah akwai waɗanda suka taɓa yin zanga-zanga suna nema ma waɗanda Allah ya kashe ‘yancinsu? Akwai waɗanda suka taɓa tsayawa suna ɗaga kwalaye suna mu ba za mu yarda ba, ana ta kashe mutane? Akwai kuma inda Allah ya taɓa zuwa ya aika da irin wannan, ya yi ta'adi, ya yi kace-kace da mutane, kuma aka samu wani ya zo yana ce a ɗaga maganar nan aje a binciko Allah me yasa ya haka? To Allah fa haka yake faɗa fa, yace thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. A samu wasu masu fafutukan haƙƙin ɗan adam, idan na kashe ku, su zo su samu baki su ce a nemo haƙƙin ku.
Akwai wanda ya isa wa Allah haka? Idan ka ji ana hayaniya fa an samu wurin yi ne, amma Ubangiji ba a masa hayaniya. Duk abin da Allah ya yi, wallahi magana ta ƙare. Allah ya fi ƙarfinmu, ba za mu iya da Allah ba kawai. Shi yasa Allah ce falahu aslimu, kawai ku miƙa wuya. Ɗan adam ba komi ba ne. Duk abin da ɗan adam zai yi gadara da shi a yau, Allah ya taɓa ba wa wani a baya sama da abin da ya bashi, amma yanzu babu shi, sai dai a rubuta shi a takarda, a rubuta sunansa. Ya bace daga duniya kwata-kwata, ya daina taka ƙasa, ƙasa ta taka shi. Don haka ɗan adam ya ji tsoron Allah kawai. Wurin da ake magana akan Allah da tauhidinsa ba wurin wargi ba ne fa. In Allah ya ce baya so, to ka yadda da cewa baya so ba, kuma kar ka zo wannan wurin. Shi yasa Allah saboda rahamarsa za ka yi dutsiyarka in baka zo nan gonar ba, in dai ka yarda da cewa shi ne, ka miƙa wuya, to za ka samu da sauƙi fa. Ko menene kake yi a duniyan nan, in baka shigo nan shingen ba, akwai sauƙi, saboda ba Allah kake darin kake tsokana kake cewa bai isa ba. In dai har za ka yi laifi ka dawo ka ce Allah ya isa, ka yarda, ka zo kana ɗan ɗarɗar ka koma, to fa al'amarinka da sauƙi. Amma wanda yake ji cewa Allah Maɗaukakin sarki bai isa ya gama masa ba, to wannan shine wanda yake da matuƙar haɗari ran da za su haɗu da Allah. Kuma duk irin waɗannan ayoyi da kake ji Allah yake faɗa, akan irinsu yake faɗa. Yanzu Allah ya ce a tambaye su, yanzu ba kwa jin tsoron, shine afa amintum, yanzu ba kwa jin tsoron in kama ku, ba kwa jin tsoron gobe za ku dawo? To idan duk aka yi ta yin wannan, kun je goben kun dawo, sai sake bari. Ko zai iya turo abu daga saman sai bai turo ba, ko zai iya kama ku ta ƙasan sai bai kama ku ba. Kuma kuka riƙa komi da komi, kuka hau kuka yi tafiya a ƙasa, kuka hau kuka yi tafiya a sama, kuka taka ƙasa, kuka yi yadda kuke so. Yanzu kuna tsammani yadda magana ta ƙare a haka, in ka je can ma haka magana za ta ƙare? Haka ka san akwai babban rikici a lahira wallahi. Allah ya ce za a zo ranar da tara zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim. Ran da zaka ga kafirai suna tsananin tsoro akan abubuwan da suka yi, kuma sai ya zo, sai ya same su, sai an ɗago maganar. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Zaka ga idandunan su a kaskance, zaka gan su a wulakance. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce zaka gan su sun dudduka, sun sunkuya, yanzuruna min tarfin khafi, saboda tsananin tsoro sun sunkuya, sai dai su riƙa ɗan kifta ido haka suna ɗan, saboda in suka ɗaga ido kar ya ɗaga ido a ce kamo mun wancan, don haka sai dai kowa sunkuya haka, sai dai ɗan ɗaga ido sai ɗan yi haka yana jin tsoro. Wa tara zalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil. In mutum ya ga bala'i sai ce a koma duniya, a koma, a koma, a koma. Wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. Zaka ga an zo an kawo su bakin wuta, an baje kolin su, an yi bandar su kafin a sa su a ciki. An sa su ta yadda zafinta yana bugo su tukunna suna ji, an durkusar da su a gaban wuta. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi 'ala an-nar. Allah ce ka tuna ranar da za a kawo waɗannan mutane da suka ƙi yin Allah, su ne a'da'ullah, abokan gaban Allah. Su in damuwarsu ta zo ba shi suka sani ba, in daɗinsu ya zo ba shi suka sani ba, in kaga sun neme shi sun ga ba wani da zai iya ne sai shi kaɗai. Amma inda suke zaton wani zai iya sai su haɗa da wancan.
Allah ce a wannan ranar zaka ga an zo an yi baje kolin su alan nar, a bakin wuta. Wa yawma yuhsharu a'da'ullahi ila an-nari fahum yuza'un. Ana rako su, ana kawo su. Kuma a ranar za a zo a gurfanar da su ne, wa tara kulla ummatin Jafiya, kneel down za a sa su su yi dukansu a gurfane. Walau tara idh wuqifu ala nar, ina ma da zaka hango lokacin da aka tsatsai da su a gaban wuta. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq. Sai Allah ya ce musu wannan ba gaskiya bace, da ba an ce wuta kuna gani kamar wuta wasa bace, kun yi wasa da wuta? Qalu bala wa rabbina. Sai su ce wallahi ya Allah da gaske ne wuta ce, wannan ita ce wuta. Rabbana absarna wa sami'na, yanzu kan mun gani kuma mun ji mun yadda, farji'na na'mal salihan, ya Allah a maida mu mana za mu gyara. Inna muqinun, yanzu kan mun tabbatar. To lokacin ne zaka ji sun ce ya laitana nuraddu wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Jama'a mu yi hankali, mu yi hankali da tashin kiyama akan maganar tauhidi da tsarkake Allah a cikin bauta da kuma kiran Allah a cikin daɗi da tsanani, a cikin sauƙi da wahala, a cikin samu da rashi. Duka Allah ɗin dai shi kaɗai ne, Allah dai Allah ne. Shi da ya maka lokacin da baka roƙo, yanzu da kake roƙo kuma ka iya roƙo sai hana ka. Abinda muka ba da misali a kanka lokacin da kake jariri, roƙa ka yi. Lokacin da babarka za ta haife ka aka cika mata hantsa da nono, wannan ruwan nonon na waye? Naka ne. Roƙo ka yi? Ita baba taka roƙo ta yi sai da ta yi addu'a kafin aka samu wannan ruwan nonon. Kyauta Allah ya baka fa. Wannan nonon da yake hantsar mahaifiyarka fa ya fi ƙarfinka, saboda ƙwaya ɗaya ya ishe ka, sai Allah ya sa maka guda biyu kai kaɗanka. Ku ba tagwaye ba amma nono biyu. Ka sha wannan ka koma wancan, kai kuma baka san komi ba, baka ma san ana yi ba. Yanzu Ubangiji ya gama wannan sai yau kuma, amma in ka ɗaga hannu za ka roƙa kuma sai ka kasa tuna shi shi kaɗai, sai ka tuna da wani, kuma ka ce za ku zauna lafiya. Kar ku ɗauki wannan maganar da wasa fa. To abin da ya fi bayan tsoro shine wannan duka Allah yana ba da labari ne akan mushrikai na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce musu Qurayshawa. Amma kun san wani abin da yake da muni na ban mamaki? A wannan zamanin sai ga waɗansu suna shirka da tafi irin wannan muni. Shine mutumin da in ya shiga bala'in ma ba Allah zai kira ba. Su waɗancan fa fa'iza rakibu fil fulki da'awu Allah mukhlisina lahu din. In ka ji sun yi shirka, falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. Su ba sa shirka sai in sun dawo ƙasa, in suna cikin jirgin ruwa Allah ne kadai. Sannan idan bala'i ya dan fara faruwa Allah ne kadai fa. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'awu Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila albarri faminhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Amma su a yanzu masu yin shirka na yanzu sun zo da sabon salo, shine Allah ai shine shirka a cikin daɗin rai, shirka a cikin musiba. Duk lokacin da za su faɗi sunan Allah to sai sun haɗa da wani idan ana cikin jin daɗi. Duk lokacin da suka shiga cikin musiba ma in za su roƙi Allah za su ce wane zai iya kawo musu ɗauki, kuma wane a cikin halalarsa akwai wani abin da za su iya yi, don haka yana nema idan ina rasa ya ka kawo mana, ka taimake mu, ka rage mana wannan abu. Wannan shine shirkar da tafi muni irin wanda ba a taɓa yin irin ta ba a tarihi.
Shirkan kafiran zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na rantse da wanda raina yake hannunsa, bai kai haka muni ba. Saboda su akan samu lokacin da ya da'awullaha mukhlisina lahu dina, suna yin addini tsantsa, haka Allah ya faɗa fa. Su in kaga sun yi shirka sai sun dawo gida, amma in ana daji a yi kafirci, in aka dawo gida aka samu sanyi sai a yi sai a wancan a yi imani, nan kuma a yi kafirci. Sai Allah ya ce ku ne kafirai kuma za ku shiga wuta. To waɗannan su kuma ba. To wannan shine abin da zai nuna maka muhimmancin da yasa kullum in an yi karatu, in dai Ahlus sunna ne, sai an taɓo wannan abu. Dole sai an taɓo. In kaga an daina taɓowa, to sun daina taɓawa. Su ba za su daina ba, mu ma ba za mu daina ba. Kuma fa inna ma alaikal bala, namu mu faɗa kaɗai. In ka ga dama ka yarda, in ka ga dama ka yi zage-zage, in ka ga dama ka zo ka yi raddi, in ka ga dama ka yi wane ne, kai ka jiyo, mu mun riga mun sauke namu. Mu dai Allah shi kaɗai ya ishe mu. Yanzu don Allah na yi laifi don na ce Allah shi kaɗai? Ina ce duk wannan magana akan Allah shi kaɗai ne. Yanzu yana jin haushi yana ce kaɗai wane ba. Ni kuma na ce wane banza. In ana maganan Ubangiji na ba kowa. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi kaɗai ne mai yi. A cikin waɗannan ayoyi muna fahimtar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana girman muhimmancin kaɗaita shi a cikin bauta. Sannan a cikin waɗannan ayoyi muna fahimtar ashe kafirci ba wai shine sai ka yi sujada ma wani ba. Ashe kafirci ba wai sai ka ce ka fita a musulunci ba. Ashe kafirci ba wai shine sai idan kana cikin wani addinin wanda sunansa ba Islam ba. Ko a cikin wani addini kake, to in dai za ka kira wani tare da Allah, ko kuma ka ajiye Allah ka kira wani ka bar Allah, to wannan ɗin shi ma sunansa kafirci. Don haka ana iya samun kafirci a cikin musulunci. Dalili shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ashe akwai wanda zai yi imani kuma ya kafirci. Sannan Allah ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran. Aw ashe ana yin musulunci kuma ayi kafirci. Sannan Allah ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Ashe ana iya yin kafirci bayan musulunci. Shi yasa Allah ce wala tartaddu ala adbarikum, bayan kun musulunta kar ku juya baya, saboda ana samun masu juya baya. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi, ashe ana iya samun ka shiga kuma ka fita. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. Ashe dai duk wannan yana nuna akwai wanda zai iya ce shi musulmi ne, shi yana la ilaha illallah, amma duk da haka yana yin kafirci. Ashe ba faɗan la ilaha illallah ba ne, yin aiki da la ilaha illallah ne. Kuna fahimta? Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya naƙalto sababin nuzulinta. Ya ce Ikrima Ibnu Abi Jahl, lokacin da aka yi fathu Makka, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba shi dama ya zo ya buɗe Makka, Makka ta zama tasa, Yau sai abin da ya ce, shi suka haɗu suka kore shi a Makka, shi suka biyo shi a Madina don su kashe shi, shi suka bi shi a Madina suka hana shi sakat saboda su hana shi addini. Amma yau Allah ya ba shi dama, al'amari ya canza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo Makka, kuma Makka ta zama tasa. Tsananin bakin ciki, Ikrima bakin cikin kar ya ga yau a Makka ana musulunci, sai bar garin. Sannan tsananin tsoron mai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai masa, sai gudun hijira, sai ce bari ya tafi Habasha. Sai je hau jirgin ruwa. Ana tafiya sai ga igiyar ruwa ta fara kaɗawa. Kawai sai ga Ikrima yana ya Allah, ya Allah, ya Allah, yana ta kiran Allah shi kadai. Ya san fa a gida akwai Lata, akwai Uzza, akwai Manata thalithatal ukhra, amma duk bai kira su ba, yana ya Allah la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Ya Allah ka tserar da ni, wayyo Allah na. Sai Allah ya tserar da shi. Yana tsira can sai ya tuna, sai ce ka yanzu ni na gudu akan kar abota ma Allah, ce duk matsalata da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine wai ya ce abota wa Allah shi kadai. To kuma yanzu gashi na shiga bala'i ina kiran Allah shi kadai. Ha, to me matsalan addinin Muhammadu ne? Na ce duk haka ne. Sai ce yanzu na dawo kuma yana gudu akan bauta wa gunki, gunkin da ban tuna da shi ba lokacin da nake cikin bala'i. Sai ya ce ina jirgin ruwa, zan koma in je musulunta. Shikenan sai ya ga bai da wani amfani, shi da kansa da Allah ya ga damar zai shiryar da shi, sai ya koma hannu, ya koma sai je musulunta. Wa hasuna islamuhu. Wanda Allah ya nufe shi da shari'a sai kaga Allah ya buɗe kwakwalwarsa, sai kaga Allah ya sa ya gane. Idan kuma Allah bai ga dama ya shiryar da mutum ba, ya ja'al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fis sama, sai ya sa kirjinsa ya zama a tukuikuye, zuciyarsa a dunkule a toshe, ba zai taɓa iya gane gaskiya ba, ballantana ya karɓa. Allah bai so shi da gaskiyar ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka sani, ya sa kuma mu yi aiki da abin da muka sani. Babban darasi a cikin wannan jama'a, don Allah mu roƙi Allah shi kaɗai, da cikin wahala da cikin daɗi. Karka yadda wani ya yaudare ka da kowane ne. Idan za ka roƙi Allah, ka roƙe shi shi kaɗai. Wanda ya fi kowa daraja a wurin Allah da zai iya sa baki wa Allah a tsammaninka, babu kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma ya ce, ƙul, ka gaya musu, inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Ka ce musu ni ma kaina Allah ya umurce ni ne fa da in bauta wa Allah ina tsarkake shi a cikin bauta, kar in haɗa shi da kowa. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Ni ma Allah ya mun umarni cewa in zama cikin masu miƙa wuya. To ku an ce ku shi an ce ku miƙa wuya, shi an ce ya miƙa wuya, ku kuma da kuke ƙarƙashinsa, ku kuma me za a ce muku kenan? Kuma sai ku miƙa wuya. Kuma in za ku miƙa wuya ɗin, ku miƙa wuya zuwa ga Allah kaɗai. Sai da ku da shi duka ku zama bayi a gaban Allah, amma shi ne jagoranku a bautar Allah. Duk abin da za ku yi na bautar Allah sai ku jira sai abin da liman ya yi. Babu liman kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka in kun zo yin sallah, aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinku shine in za ku yi sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya manzan Allah yake sallah. In kun zo yin aikin hajji, khudhu anni manasikakum. In kun zo dukkan ibada, Ku duba a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, yayi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi shi shine za ku shirya, amma ba ku bauta masa ba. Idan ko ba za a bauta wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, waye isa a bauta masa? Idan in an zo addu'a ba za a roƙi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, waye isa a roƙe shi? Idan an zo neman ceto ko neman sauƙi ba za a roƙi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wa isa a roƙe shi? Da mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu tattaru gaba ɗaya mu koma gaban Ubangijinmu. Allah Ubangiji ka samu gane wannan. Allah ka samu rayu a kai. Allah ka samu mutu a kai. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.